Abin da nake so in isar, wanda nake fata ya zama shine jawabin da aka yi umarni na yi, roƙo ne. Kuma alhamdulillahi, wakilcin daga sarautar malaman Zazzau. Roƙon da muke yi bana, muke fata ya zama mubadarar maulidin zawiyan Maulana Shekul Islam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini da ke Zaria a wannan shekarar, shine wannan gari ta Zazzau da aka sani, ko garin Zaria, gari ne na ilimi a tarihi. Domin gaskiya yanzu in za a ce Zaria gari ne na ilimi, sai an sauke murya, musamman idan mutanen Maiduguri da mutanen Kano da irin mutanen su Ilorin suna zaune a wajen, domin suna neman su ƙwace wa Zazzau wannan jagoranci na ilimi da aka samu da shi. Mubadarar da muke roƙo a yi shine raya manyan zaurukan ilimin Zazzau ta hanyar mai da su matsayin tsangayoyin ilimin addinin Musulunci wanda suke daidai da matakan jami'o'i. Yaya za a yi haka? Yadda za a yi, duk wanda aka ce masha an ambaci Shehu Ma'aji Ishaqa a shekara 100 da wani abu da suka wuce, duk wani almajirin ilimi a ƙasar nan ko a nahiyar Afirka ta Yamma, in aka ce sanadin shi na ilimi bai haɗu da Ma'aji Ishaqa ba, to wallahi yana jin bai cika malami ba. Shekara 100 ko 80 ko 100 da ɗan kaɗan da suka wuce, Ma'aji Ishaqa ya shahara a wasu fannonin ilimi, musamman fannin ilimin taskiya, ilimin gyaran zuciya. Me yasa ba za a samar da faculty na ilimin tazkiya da ake karantawa a karance a zauren Ma'aji Ishaqa, a nemo malamai wanda suke masana wannan fannin, ba dole sai iyalinsa ba, a samar da babban zaure na ilimi da library wanda ya shafi wannan fannin, a aje a wannan zauren, a nemo malamai wanda za su gudanar da wannan karatun a tsari na waƙafi? Samar da waƙafin da zai gudanar da wannan zauren na ilimi ba zai wahala ba. Duk mai neman wannan fannin ya zo nan wajen ya zauna ya yi karatu. In ya sauke manyan littafan da ake yi, mu kuma mun bayar da kanmu za mu zama cikin kwamitocin gudanar da wannan tsarin. Za mu nemo waɗanda za a haɗa kai da su a ƙasashe na duniya na Musulunci, daga Misra, daga Morocco, daga sauran ƙasashe, wanda idan ɗalibi ya gama karatu a wannan zauren ya kai matakin da ake nema, za su ɗauke shi su yi masa jarabawa daga nan inda yake, suna can, su ba shi shahadar da ta dace da ilimin da suka ga ya kai, wato da matakin ilimin da suka ga ya kai, sawa'un digiri ne, sawa'un gaba da digiri ne, ko menene. Muna da zauren Shehu Sani na Kofan Doka. Sheikh Sani na Kofan Doka ya tashi ya yi yamma, ya je ƙasashe irin su Mali da sauransu, ya ɗauko ilmoma na harshen Larabci da a wannan lokacin ba a san su ba kamar yadda shi ya laƙance su. Me yasa ba za mu tsangayar wannan fannin a zauren Sheikh Sani na Kofan Doka ba? Me yasa ba za mu je zauren Sheikh Malam na Iya mu yi wata tsangaya ta ilimi, mu je zauren Sheikh Yahuza Ibnu Sa'ad a yi wata tsangaya ta ilimi? Suna nan ba za su kirgu ba. A je Kusfa, zauren Sheikh Sheikh Abdulra'uf, a yi wata tsangaya ta ilimi. Abinda ake nufi da tsangayan nan bai wuce zaure na karatu da shimfiɗu da library na bincike, wato wani abu ne da bai fi ɗakuna biyu ko uku nagartattu za a gina, da malamai da za a ci gaba da taimakonsu da ƙarfafansu, suna ci gaba da raya. Ba sharaɗi sai jikokin wannan malamin, domin shi ɗayauta, wato yana nufin ɗa, zama ɗa da zama jika na ruhi Da na ilimi yana gaba da zama ɗa ko jika na gangan jiki. Saboda haka waɗanda suka zama 'ya'yansu a makarantansu, wato na ilimi, wanda aka tabbatar za su iya jagorantar wannan fannin ilimin, a raya shi. Ina gaya mana, lallai fa karatun ilmoma masu zurfi sun yi matukan karanci, ba a Zariya ba, a dukkan wannan nahiyar tamu ta Afirka. Abin da aka sani magabatanmu, yanzu in ka je ƙasan Kanem Borno shekara 100 da ya wuce ko shekara 150 da ya wuce, ma abubuwan da malamai suke karantarwa a wannan lokacin, duk da yanzu muna ganin an fita an je ƙasashen Larabawa, an je ina, an je ina, an ɗauko ilimi, amma abubuwan da malamai suke laƙanta suke karantarwa a wannan lokacin, wallahi in ka zo yanzu kana neman waɗanda ake kira malamai a yanzu, ba ma iya karantarwa ba, ba dole in an karantar da su su gane wannan fannonin ba. Duk da da'awanmu na cewa an ci gaba, akwai malami, baya halarto min sunansa, amma malami ne ɗan asalin ƙasan Borno wanda ya tafi ƙasan Masar ya karantar. Ya ishe mu dai mun sani Sheikh Abdullahi Barnawi shine malamin Abdulaziz Dabbagh, mawallafin wanda aka wallafa Al-Ibriz daga iktibasi daga ilmomansa. To amma shi wannan malamin ya tashi ya je ƙasan Masar, ya karantar da al'umma fannonin ilimi a ƙasar Masar a jami'an Azhar. Abin da ya ba da mamaki shine ba ya da malami ko ɗaya in ka bar ƙasan Borno, wato duk ilimin da ya ɗauka daga ƙasan Borno ne, amma ya je jami'an Azhar aka sa mashi kujeran ilmantarwa, ya ilmantar da al'umma. Bayan shi akwai su, akwai Sheikh Umarul Futi, dukanmu mun san sa, mun san zamansa a Alƙahira, ko da ke za a ce Sheikh Umarul Futi ba daga wannan ƙasan ba ne. To amma akwai jikansa Sheikh Alfa Hashim, ko ɗansa afwan, ɗan ɗan uwansa Sheikh Alfa Hashim, wanda za a iya cewa daga wannan ƙasan dan ya biyo ta wannan ƙasan ya zama kamar ɗan ƙasan nan, yana cikin waɗanda sauragowan danginsa suka assasa garin da muka sani ake kiran 'yan Leman Tijjani, wato na Shehu Tijjani ko na Sheikh Umarul Futi a Tijjani. Wannan Sheikh Alfa Hashim sai da ya zama a ya je ƙasar Masar an nemi malami, wato ya zama cikin manyan malamai a ƙasar Masar. Da ya tafi Hijaz, wato ƙasan Haramai, Makka da Madina, sai da ya zama a duk faɗin wannan ƙasan babu malami kamar shi. Abin da nake so in nuna, daga nan wajen mu fa suka fita, daga Afirka suka fita, ba su da malami da ka tsallake Sahara, duk wani wanda ya koyar da su a nan ya koyar da su, amma suka fita suka je suka zama babu irinsu. Amma wannan malaman wannan mamtika ko inda ake ganin nan ne tsatson ilimi. To da me ya faru tsakanin jiya da yau? Me yasa abin da aka yi jiya ba za a iya maimaita shi yau ba? Muna murna, muna alfahari da mubadaran da aka yi na jaddada, na sabunta babban masallacin juma'anmu, da irin yadda manyan attajirai suka kawo gudunmuwa na kuɗi wanda ya zarce lissafin iri na talaka. Amma muna ganin cewa muhimmancin zaurukan ilimin nan lallai bai gaza muhimmancin jaddada ginin masallaci ba, idan ma bai fi shi ba. Saboda haka lallai muna roƙo, muna da babban murya, a duba wannan, a assasa manyan zaurukan ilimi, a assasa manyan zaurukan ilimi da za su zama an raya abin da magabata suka rayu a kai. Idan muna ganin cewan 'ya'ya da jikoki ko mutanen Zaria ba su muhimmanta ilimi yanzu, ko an wofintar da ilimi, dama zaurukan ilimin nan ba su ginu da mutanen gari kaɗai ba, da yawa daga wanda suka riƙa kwararowa daga sassan duniya. Mun san malamanmu wanda suka tako a ƙasa a ƙasa daga Kano, daga Sokoto, daga ina ne suka zo wannan garin ɗaukan ilimi. Ba zan ƙara magana ba, ni ma sai na ambaci kakana a Sheikh Umarul Wali, shi ma ga zaurensa nan na ilimi wanda a lokacin da yake raye yake ba da ilimi, shi ma malamai suka ce bayan Shehu Abdullahi Gwandu a Sokoto ba a ƙara ganin malami irin shi a cikin janibin zurfafawa a wasu fannona irin su fannonan lugha da fannonan usulul fiqh da sauransu, da kuma wato ta'alifi a cikin wannan fannonin. Wannan dalilan wannan magana da cewa wannan ne dalilin mubadara ko wannan ne abin da muke roƙa Masarauta kuma mu mun ba da kanmu a matsayin full time ma'aikata don tabbatan wannan. Kamar yadda nake cewa, ɗaliban wannan makarantar, in Allah da in aka samar da wannan tsarin, ɗalibai za su riƙa fita daga makarantun zaure da kwalayen digiri in Allah ya yarda, ko gaba da kwalayen digiri. Kuma dai an san gwargwado, mun san jami'a, saboda haka ba shaci faɗi muke yi ba, mun san ya hakan zai yiwu gwargwado. Ko da ba mu san komai ba, wannan ba za a zarge mu da ba mu san shi ba. Don haka muna roƙon a muhimmanta wannan. Kuma dalilin wannan nema ya sa muka gayyaci ɗaya daga cikin wato al-hanazizul mubarrazun, ɗaya daga cikin ragowar mazan jiya, ɗaya daga cikin wanda suka jagaji abin da magabata suka bari cikin wannan aikin da muke roƙon a ƙara assasa shi a wannan gari, domin ya zama shi ne baƙon da za a karrama da wisam. Menene wisam? Lamban yabo da girmamawa na mai hidima ga ilimi, wanda in za ka ce za ka ƙirga da yatsu malaman da suka riƙe karantarwa da ilmantarwa, musamman na fannonin da aka wato suka yi karanci ko aka so aka kusa a wofintar, in za ka ƙirga da yatsun hannu a duka faɗin Najeriya, ba za ka ƙirga mutum biyar babu wannan malami. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa yarda, ya tsawaita rayuwarsa cikin hidiman ilimi da hidiman addini. Shine Maulana Sheikh Abdullahi Uwais daga Kano. Allah ya saka masa da alkhairi. Dalilin haka muka zaɓe shi a matsayin bakon musamman da za a karrama da wisam ɗin Khadimul Ilm. Muna fatan wannan a ƙoƙon bara tamu ta zama ta isa kunnuwan masu sarautan malamai na Zazzau da zukatansu ma kafin kunnuwansu. Ko muna fatan wannan saƙon yadda muka isar da shi za a ɗauka a isar da shi gaba. Kuma muna fatan Allah ya nuna mana tabbatan wannan manufofi, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda muka haɗu dan shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ‘yan uwa, Fatiha da Salatul Fati. Fatiha da Salatul Fati a tashi. Na maulidi ya kammalu, ba kuma maulidi ya kammalu ba, ba kuma jazba nike yi ba, billahi azim la ilaha illa huwa. Wannan iktirahi da Maulana ya kawo ma wannan birni namu, birnin Zazzau, za ka iya cewa tun da ake iya lasifika, a iya riƙe lasifika a yi program irin wannan, ba ce maka a can wajen jiya da Maulana ya yi magana ba. A'a, a wannan zamani dai, wannan zamani na social media, wannan zamani na alat na wanda za ka iya riƙe abu na amsa kowa ya kai sauti, da ake wannan zamanin ba a taɓa kawo wani iktirahi mai amfani, mai muhimmanci, wanda Zariya za ta dawo da sunanta, matsayinta na.